Wannan abu ya hawo mulki, ya ma mutane alkawarin cewa zai yi gyara, rayuwar talaka za ta inganta. To yanzu dai ga mun gani a faifai, kowa ya gani, daɗin gobe saurin zuwa. Kuma wallahi ku ga wannan abun a matsayin nasara ce ga dimokuraɗiyya. Wannan ƙarin mai, ni da abin na hange shi a matsayin nasara ce ga dimokuraɗiyya. Kuma 'yan Najeriya, ine maku murna ƙarin kuɗin mai. Me yasa nake maku murna? Saboda wallahi billahi tallahi, da Buhari bai shugaban ƙasa ba yanzu, da sai an mai kawalahu bayan ya mutu, kabarin za a riƙa zuwa ana ziyara. Kun ga da an riƙa zuwa ana ziyarar kabarinsa bayan ya mutu, a matsayin mutumin da ya kamata ya mulki bai mulki ba, da ya tafi da imanin. Kaga ya kamata in muku murna. Na biyu, ine muku murna saboda yanzu ba mai ƙara zowa ya gaya muku wata magana ta banza, ta ƙarya, ta alƙawari. Ba a ƙara ɗora ka akan turba cewa wane mai gaskiya ne. An gama, don shi akan gaskiya muka zaɓe shi, akan gaskiya wanda ya yi shi ya yi shi, akan gaskiya aka je masa umra, aka je masa hajji, aka yi mai ƙiyamul lail, aka yi mai tahajjud, aka yi mai ba abin da ba a yi masa ba. Akan tunanin mai gaskiya ne za a samu sauƙi ƙarƙashin sa aka miƙa mashi amana dukiyar mutane, amana rayuwar mutane, amana hakkin mutane. Yau kowa ya sani, da idan ka fito ka soki wannan gwamnatin, kafin ka je gida an kashe ka. Yanzu ko waɗanda suke kudda kudda shi a gabansa sun ce dai ya gaza, ni ma na ce ya gaza, kuma ni na shi ne na yi ma APC hidima da baka da ilimi da kuɗi, kowa ya san haka. Saboda ka mu 'yan cikin APC ne, bare a ce mana 'yan adawa ne. Mu ba 'yan adawa ba ne ba, mu masu ganin magana ce ta gaskiya mu faɗa. Kuma wallahi ina ƙara ma 'yan Najeriya murna, da bai wannan abun ba, da har yanzu za a ce mana gada jaba muna hawa. Amma yanzu na tabbata kowa zai nemi sikeli da zai ɗora. Duk wanda ya zo neman mulki, kana da sikeli, gaskiya gare ka ba mu sabon bai da gaskiya ka ba, dan an gaya mana gaskiya da ba mu da ita ba. Sai an zo da abu ƙwarara. Yanzu a samu rariya ta tankaɗe da rauraya, ta tacewa. Wallahi da ba a yi wannan abun a wannan gwamnatin ba, ɗan Najeriya haka zai ta jahilce ya ta zaɓa shugabanni. Mun gode da ƙarin mai.
Dr. Mahdi Shehu, wani zai mamaki, musamman 'yan Najeriya, su ce Buharin da suka sani a da suke mai kyakkyawan zato na samun sauƙi, a yanzu gashi abin ba haka yake ba. A tunaninku na masu lura da al'amura da kan je su zo, me kake gani ya haifar da haka?
A abin da ya haifar da haka shine ba su san shi ba, ba mu san shi ba, kuma bai san mu ba, kuma ba zai san mu ba. Magana ce na sarki ko? Da mun san shi, da Allah na nuna maka wane ne wane. In ya zo wurinka da ka hango shi, za ka sa takalmar na gudu, kai ta gudu har zuwa ƙarshen duniya. To matsalar mutum shine sai ka samu mutum da fuskar Annabi Musa yana rataye da zuciyar Fir'auna. Ana samun wannan. Ba a sanin me ke cikin zuciyar mutum sai Allah ya mai dukiya, ko ya ba shi kuɗi, ko ya ba shi sarauta, ko ya ba shi mulki. Nan za ka gane wane ne shi. Lokacin da aka yi mulkin soja, mulki ne na kama karya, ba doka ba tsarin mulki. A lokacin nan ba za ka gane shi ba. Kuma ko a lokacin da ya mulki, waɗanda ke kusa-kusa, inda ka ji interview ɗin Sarki Jakolo, waɗanda ke kusa-kusa sun san cewa ba shi ya mulkin nan ba, waɗanda suka yi mulki daban, shi yana asa asu daban, shi magana daban. Amma yanzu da aka bi tsari irin na demokradiyya, mun fahimci ko shi wane ne, kuma kowa ya gane, kuma duk mun gane, kuma duk mun fahimta. Muna fatan wannan bala'i da aka ja mana, wanda wannan ƙarin kuɗin mai zai haifar da talauci, ƙarin talauci, ƙarin yunwa, ƙarin fatara, ƙarin komi ma sai ya ƙara lalacewa. Dama an lalace, za a ƙara lalacewa, saboda shi talauci ba abin da bai jawowa. Shi yasa a Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya Allah, ka ba mu kariya daga bala'i na talauci da yunwa da fatara da kafirci da lalaci da wawanci da ganganci da tsoro da rowa. Kaji abin talauci ki jawowa.
Shi ya fara cewa Allah ka ba shi kariya daga bala'i na talauci, sai ya ga maka me yake jawowa: yunwa, fatara, kafirci, lalaci, wawanci, ganganci, tsoro, ruwa. Muna fata wannan abubuwan da Allah zai jarabe mu da su, da kuma muke cikin jarabarsa, ya sa ya zama kafara a kanmu, kafara a zuri'ar mu baki ɗaya.
To, Dokta, akwai waɗanda ke ganin cewa ƙasar nan ta fuskanci matsaloli a baya, an ɓata ƙasar, ƙasar a lalace take, kusan ta lalace, shi Buhari ya karɓe ta. Wasu na ganin cewa ɓarnar da aka yi shekaru 16 ba za ta yi a gyara ta cikin shekaru 8 ba.
Malam, kai, kana office, office, office. Wannan rashin fahimta abubuwa ne. Je ka Rwanda, ai akwai misali. Rwanda yaƙi ce na basasa irin mu. Eh? Ta fi Najeriya lalacewa gaba ɗaya, amma da ke an samu shugaba ɗaya tilo wanda ya fahimci mulki, ya fahimci siyasa, ya fahimci zamantakewa, ya fahimci tattalin arzikin ƙasa, ya dawo Rwanda yanzu ta zama abun nuni a duniya. Ko ba gaskiya ba ne ba? Iraq da ta yi ma yaƙi, take cikin yaƙi yanzu, ta fi mu kwanciyar hankali, duk da yaƙin da suke ba ma yaƙi mu. Amma ɗan Iraq zai gaya maka gwamnan Iraq su dubu da ya zo Najeriya, suna ma sabuwar Najeriya suna koma ƙasashensu. Saboda haka maganan wai an ɓata ƙasa, je ka an ɓata ƙasa, ni alƙawarin me ba ce zai gyara ba? Kai ka ce za ka gyara, mutumin ka san da ɓanna, ka zo ka yin gyaran nan. Saboda haka magana a bashi uzurin wai an lalata ƙasa shekara 16 da ya wuce ya zo ya karɓa. Alhaji ne wallahi wannan ban san wannan gada jabali ba sai ta.
To ranka daɗe, idan muka dubi zangon da aka ci, ana kusan shekara 5 ko fiye. A irin mahanga taku ta masu lura da abubuwan da kan je su zo, kuna ganin kamar idan lokaci ya kai wani yanayi akwai tunanin abubuwa za su sauya, kila a fuskanci gaskiya?
Cewa aka idan wani ya ce maka zai baka riga, ka yi bata wuyansa. Wanda ya ce zai maka gyara cikin shekara 8, cikin shekara 6 sai abubuwa ke ta ƙara taɓarɓarewa, suna lalacewa, an rasa gaba an rasa baya. Zai ce ma cikin shekara 2 zai maka wannan gyara, ai ba Allah musu da gare shi ba. Wannan shi da gaskiyar magana. In wannan tunanin wannan da shekara 2 komi zai gyaru, ɓannar da aka yi za a gyara, wallahi billahi tallahi yana yaudarar kansa. Ɓannar kuma ko ina ne. Ina da rahoto na mai binciken kuɗin gwamnatin tarayya, Auditor General of the Federation. Ina da 2016, ina da 2017, ina da 2018, ya kai feji 9,000. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ka ga adadin kuɗin da aka sata daga shekara ta 2015 zuwa yanzu, wallahi in ka fara kuka daga yanzu sai ita shi kafin. Yana na report ɗin.
To, Dakta, ana wannan batu na ƙarin farashin musamman ma a man fetur, sai batu na ƙarin musamman ma farashin lantarki shi ma ya taso. Shin wannan abu, tun da gwamnatin nan ta zo, batun lantarkin nan na ɗaya daga cikin abubuwan da ta ce za ta duba. Kawo yanzu dai abubuwan nan za mu iya cewa sun zama abin da suka zama, ga kuma batun ƙari, ya kuke kallon?
Shi ma ina mai 'yan Najeriya murna. Gwarzonmu, gwaninmu, babanmu, kawunmu, wanmu, maƙwabcinmu, ɗan jihanmu, ɗan jinsinmu, ɗan Najeriya, tsohon soja, kuma mai ci yanzu a matsayin shugaban ƙasa, ya ba mu tukuicin abin da muka yi masa. Don wannan ƙarin kuɗin man, da ƙarin kuɗin mai, da ƙarin wuta, tukuici ne na ƙuri'an da muka je masa. Kuma mun gode wallahi, tukuici ya yi. Kuma ina ƙara ma 'yan Najeriya murna, ina taya mu murna da aka ƙara kuɗin mai, ina taya mu murna da aka ƙara kuɗin wuta. Aƙalla yanzu masu bacci, masu gyangyaɗi za su farka, masu bacci za su farka, masu dundumi za su farka, masu yaudarar kansu za su farka, masu ƙabilancin addini da jinsi duk za su farka. Za a fahimci cewa in Allah ya yarda wannan abin alheri ne a gare mu. An ƙara buɗe mu idanunmu cewa ba mai ƙara zowa ya yaudare mu ba shi mulki.
Sai mun tantance, ba mu rakawa, ba mu tsarewa, ba a ƙirgawa a gabanmu, sai wanda muka tabbatar da cewa in an yi magana zai ji, in an yi magana zai saurara, in ya ciza zai hura, sai wanda zai tausaya, ya agaza, ya taimaka, ya fahimta, ya hankalta, ya saurara. Su za mu ba mulki na gaban Allah mana rai. In Allah da an gama irin wannan mulki insha Allah.
Wasu na ganin cewa kamar fata ta ƙarshe ta 'yan Najeriya ita ce ba. Ana ganin shi kaɗai ne ya saura. Ana yanzu kai faɗi wannan maganar, kana ganin kamar wane ne hankalin 'yan Najeriya zai koma kan shi?
Kana nihin shi Allah cikin hikimarsa da izzarsa da basirarsa da ƙahariyarsa sai kawai yawan mutum ɗaya a duniya. Kawai sai mutum ɗaya a Najeriya shi kai ne mai gaskiya? Alhaji, ba gaskiya ba ne. Dama gonar Allah muka shiga ya jarabe mu da Buhari. Kan mu ƙara shiga gonar Allah. Wallahi tallahi akwai mutanen kirki a cikin kowane jinsi a Najeriya. A cikin kowane mabiya addini a Najeriya akwai mutanen kirki. Daga baki inda muka riƙa ce ma Allah, Allah ba mu wani a matsayin shugaba ya ba mu, to sai mun shiga halin muka shiga. Allah cewa ka bashi zaɓi. Kai addu'a wa Allah, muna neman shugaba wanda za ka zaɓa mana, wanda zai tausaya mana, wanda zai riƙe mana amana, wanda zai tsawata, wanda zai tausaya. Amma daga ran da ka fito ka riƙa cewa Allah ka bani wani a matsayin kansila, Allah ka bani wani a matsayin chairman local government, Allah ka bani wani a matsayin gwamna, Allah ka bani wani a matsayin shugaban ƙasa, sanata. In Allah da inda ka shiga da gonar Allah sai ya baka. In ya baka kuma sai ya gasa ma aya a hannu. Yanzu kan mu da aya da gyaɗa ta soyu da komi sun soyi a hannayen 'yan Najeriya. Mun ɗumama. Allah ka mana mafita.
To ranka daɗe, yanzu abin da ke gaban 'yan Najeriya shine zaɓe a shekara ta 2023. Kana ganin irin wannan hali da ake ciki kamar zai iya sauya tsarin siyasar da ake kai idan wannan lokaci ya zo?
Ai wallahi ya canza. Dan yana ga ba kowa ba, ni Mahadi yau ba wanda zai ƙara zuwa ga magana arewa. Ƙarya ne.
Nesa.
Ba wanda zai ƙara ga magana arewa. Ba mai ƙara gaya man cewa wane yana da gogewa mai gaskiya ne, wallahi an gama. Ba mai ƙara haɗa ni faɗa da abokaina da ƴan uwana da ke wasu ƙasashe da wasu jinsi na Najeriya, babu. Kuma ba inda aka wahayi aka ce sai ɗan arewa ne zai mulki ya fitar da ƴan arewa daga cikin bala'i. Babu. Saboda kan ni haka tunda ni an canza ne. Kuma ina fatan duk mai sauraron ni ma in canza shi. Cewa wane ka dawo ka tara hankalinka wuri ɗaya. Me ake nema? Al'adal wal ihsan. Mu adalin shugaba muke nema, mai ihsani, mai tausayi, mai rangwame. Ba ma neman shugabanni waɗanda ke da zuciyoyin Fir'auna. Ba ma neman irin su Ƙaruna da Hamana da rundunoninsu. Waɗanda muke nema, waɗanda za su yi kuskure su san su yi kuskure a gyara musu gyara. Waɗanda za su ɗauki alkawari su cika. Waɗanda za su fito da miyau a bakin su maimakon su fito da jini. Tunda akwai jini akwai miyau a cikin baki. Amma waɗanda kullum ƙwari su fito da miyau su danna jini.
To ranka daɗe, da kai wannan batu sai tuna man kamar yanzu wasu sun fara kiraye-kirayen cewa duk da yake mulki a yanzu na arewa, idan shekara ta 2023 ta dawo, wasu na ganin ya kamata ya ci gaba da zama a arewa, wasu kuma suna ganin a'a, tunda an gwada arewan nan kamar ta kasa, ya kamata a canza wani sashi. Me hasashen ku?
Mu bari sai mun isa wurin. Don har yanzu ba a isa bakin kogi ba. Sai an je bakin kogi ne za a ga in bai da zurfi kowa ya taka ya wuce da kafarsa. In akwai turbi, in akwai zurfi, mai doki ya hau, wanda za a yi ma dokin wuya kuma ya hau. In ya fi ƙarfin dokin wuya da doki, to mai kwale-kwale ya hau. In ya fi ƙarfin kwale-kwale, mai jirgin ruwa ya zo. Akwai ma wanda in jirgin ruwa ka ce mashi hau ruwan nan, ya ce in mun hau jiwe mu zai yi, ba za mu hau ba, majalisa ya sauka. Duk mu jira sai an kai wurin.
To ranka daɗe, daga ƙarshe me saƙonka gaba ɗaya ga 'yan Najeriya da ita kanta gwamnati a wannan hali da ake ciki a yanzu?
'Yan Najeriya da gwamnati gaba ɗaya a al'amarin ƙarin mai da ƙarin kuɗin wuta, la haula wa la quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, astaghfirullah wa atubu ilayh.
Faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.
To, mun gode ƙwarai, dakta. Wow. Kai.
Iska ce nan ne matsiya.
Kai, mutumin nan ya cutar. Ya cutar.